Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida mai albarka, ina yi kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Albarka da ke cikin wannan dare, Allah ka sada mu da ita kan shari, Allah ka kiyaye mu da sai da salati. To 'yan uwa, ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri mai albarka game da mutumin da yake ɗan kasuwa. Wannan sirrin na 'yan kasuwa ne insha Allahu. Ina 'yan kasuwa wanda suke harkoki suke so su wato shuka arziki a cikin shagonsu, ko kuma kake so ka shuka arziki a cikin gidanka, ko macen da take kasuwanci irin na cikin gida kike so ki shuka arziki a cikin gidanki ya kasance kasuwancinki ba dai yayi ƙasa ba sai dai yayi sama, ko kuma mutumin da harkokinsa suka fara dagulewa yake so arzikinsa ya dawo fiye da da, to ya zo ya jarraba wannan sirrin mai albarka. Allah shi ke azurta dukkan bayi. Da yardar Ubangiji, za ka yi mamaki idan ka wato aikata wannan sirrin mai albarka. Za ka ga yadda Allah zai maka buɗi kuma zai maka fatahi ta inda ba ka tsammani. Kuma Allah zai kiyaye ka da dukkan sharri. Wannan sirrin wato kafi ne na arziki, sannan kuma wato shuka arziki ne a waje. In Allah ya so ya yarda, in dai ka riga ka binne wannan abun a cikin shagonka ko kuma a cikin gidan da ake kasuwanci, to in Allah ya so ya yarda arziki dai kan sai dai ku ba wa'ansu. Da yardar Ubangiji ba dai ku roƙa ba. In Allah ya so ya yarda wannan sirrin haka yake mai albarka. Don haka 'yan uwa sai a dage a jarraba wannan sirrin mai albarka. In dai game da wato ɓamɓaro arziki ne, Allah ya kawo maka shi har cikin gidanka, kuma sannan duk abin da ya shiga gidanka ko ya shiga shagonka na arziki ya kasance ba zai taɓa fita ba. Sai dai wato in wato ta hanyar da ka san kai ka fitar da shi ne. Abin da nake nufi da ba zai taɓa fita ba, 'yan fashi ba za su taɓa zuwa su yi maka sata ba ko a yi maka jifan iska ko kuma mayu su saka a gaba ko makamancin haka. In dai a cikin arzikinka ne, to kai ka fi ƙarfinsu ba insha Allahu. Wannan sirrin haka yake mai albarka. Yadda ake amfani da wannan sirrin mai albarka shine kamar haka. Da farko wannan dai kowa yana gani ya san ƙwallo ne, ƙwallon tumfafiya. Ƙwallon tumfafiya. Wannan ƙwallo ne na tumfafiya. To insha Allahu ana zuwa kamar gobe ranar Lahadi kenan. Ranar Lahadi ake aikin. Za ka tafi, za ka samu goro guda uku, kowane iri ne, ko ja ko fari ko wane iri ne insha Allahu. In dai goro ne dai wanda ake ci, za ka same shi, za ka tafi da safe, za ka je ka samu gindin wato tumfafiya. In ka je ka samu gindin tumfafiya sai ka ce ga hadaya na ajiye muku. Za ka yi sallama. Bayan ka yi sallama za ka ce ga hadaya na ajiye muku, ina so zan ɗauki, zan ɓalli ƙwallo insha Allahu. Ƙwallon tumfafiya. To shikenan sai ka ajiye wannan wato goron da guda ukun nan da ka siyo insha Allahu. In ka ajiye sai ka ɓallo wannan ƙwallon guda ɗaya, shikenan sai ka ɗauko ka taho gida. Amma yadda ake tahowa gidan, in dai ka riga ka taho ba a waiwaye, ba za ka waiwaya bayan ka ba. Haka za ka taho insha Allahu. To daga nan da ka ɗauko ka taho gida, kana zuwa ba waiwaye, ka zo ka zauna a gida, to insha Allahu kana zuwa za ka ɗauki wannan ƙwallon, za ka ɗan tsaga shi. Idan ka tsaga shi kaɗan sai ka samu kuɗin garinku babba. Na Najeriya 1000, na wato cedis ne ko kuma pound sterling ne ko Danish ne, duk dai gashi nan riyal ne, kowanne dai kuɗin ƙarshen ƙasar ku shi za ka ɗauka. To daga nan bayan ka ɗauka za ka naɗe shi inda ka yi tsagan nan sai ka cusa shi a ciki. In ka cusa shi a cikin wato wannan ƙwallon nan da ka yanka da rezan nan ko da wuƙa ko makamancin haka, sai ka cusa. Bayan ka cusa to shikenan sai ka je ka samu wajen da kake son ka shuka wannan arzikin, kake so arziki ya tabbata. In a gida ne, in a shago ne, in mace ce take harkoki na cikin gida irin siye da siyarwan nan, to duka dai insha Allahu za a iya yin wannan aikin mai albarka. Kai ko da a ce wace irin sana'a kake yi ko wace irin sana'a ce, insha Allahu in kai wannan aikin, in dai sana'a ce ta zaman wuri ɗaya, in Allah ya so ya yarda wadda za a zo a same ka a siya, ka je ka binne wannan a wajen. In a shago ne ka je ka binne. To insha Allahu za ka yi mamaki, za ka ga yadda Allah zai buɗe maka ƙofofi na samu da arziki, kuma arzikin ya shigo ya tabbata a gare ka, kuma sannan babu wani mahaluki da ya isa ya saka a gaba akan ya ga bayan arzikin nan naka, sai dai shi ya ga bayan kansa da yardar Ubangiji. Haka wannan sirrin yake mai albarka insha Allahu. Amma kuma a sani ranar Lahadi irin gobe ake wato aikata wannan sirrin mai albarka, shi ya sa muka yi ƙoƙarin kawo shi a yau. Idan Allah ya ba da iko sai a yi ƙoƙarin jarrabawa a gobe. Allah ya taimake mu ya shiga cikin lamuran mu ya sa mu dace.